أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستمد ونستعين، وهو خير ناصر ومعين. اللهم صل على محمد وآل محمد. بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. صدق الله العلي العظيم. Yau muna ɗauke ne da sabon raddi zuwa ga Malam Lawal Triumph Kano, domin ammar tambaya cewa me yasa 'yan Shi'a ke son Imam Husaini amma kuma ba su son Imam Hassan. Sai ya ci gaba da kawo dalilai wai da suke tabbatar da dalili kaza da kaza da kaza shi yasa suke son Imam Husaini ba su son Imam Hassan, kamar yadda za mu ji daga bakinsa.
To tambaya dai wacce ta zo hannuna, mai tambayar yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Yace Allah ya ƙara wa malam imani da tawfiki da ikhlasi, amin. Allah ya kare mu baki da. Yace Allah ya ji kan magabatan malam, Allah ya ji kan magabatan mu baki da. Sai ce malam, me yasa ƴan Shi'a suke son Husaini ba sa son Hassan? Dalili biyu ne. Dalili na farko, shi Sayyidina Al-Hasan bai yadda da ya faɗa da Muawiya ba. Bayan ana faɗa tsakanin Sayyidina Muawiya da Sayyidina Ali, ana tsaka da haka sai Sayyidina Ali yayi shahada. To da Sayyidina Ali yayi shahada sai aka naɗa Hassan ɗansa shine halifa. To shi kuma Hassan sai ya tashi kafa da kafa sai ya tafi wajen Muawiya a Sham. Sai ce ni ba zan yi irin abin da kuka yi da babana ba, ba za a yi faɗa da ni ba, ni na yadda kafi ni cancanta, da ka ni ne maka mubaya'a, duk mabiyana su yi maka mubaya'a. To ta wannan hanyar Allah ya kashe hutar yaƙin ta ƙare. Kuma daman manzo Allah ya yi wa Hassan wannan shaidar. Wata rana annabi ya ga Hassan yana tafiya tun yana yaro, domin har annabi ya bar duniya Hassan bai balaga ba, yana ɗan shekara daga 7 dai zuwa 10 tsakanin nan annabi ya bar duniya. To amma tun yana yaro, yaro ne irin wanda yake mai halin girma, irin ƙiriniya ta yara baka ganin Hassan a ciki. To shine annabi ya kalle shi wata rana ya ce inna bani hadha sayyidun, lalle wannan ɗanawa da kuke gani ƙarami ne amma yana da halin girma. Wa sayuslihu Allahu bihi bainal fi'ataini azimataini minal muslimin, da sannu Allah zai sasanta wasu jama'a guda biyu manya-manya cikin musulmai. To wannan abin da annabi ya faɗa shine ya faru. Da Hassan ne aka yi sulhu tsakanin jama'ar babansa Sayyidina Ali da jama'ar Muawiya, shi ya kashe wutar faɗan. To daga nan ne 'yan Shi'a fitinannu ba sa san sa. Abin da suke ce masa shine wai menene khazilul mu'minina, wanda ya tabar da muminai. Su a fitinarsu sun fi so a ci gaba da me yaƙin, domin suna shiga ƙarƙashin wutar yaƙin suna ta kashe wanda suke so cikin musulmai. To shi kuma Hassan sai ya ce ni ban yadda ba. An gane ko? To wannan shine dalili na farko. Ba za ka taɓa jin 'yan Shi'a sun kira sunan Hassan ba sai sun kira Usaini sau kaza.
To kun ji ya nuna cewa abin da ya sa wai ba mu son Imam Hassan shine Imam Hassan ya ce shi ba zai yi yaƙi da Muawiya ba. Saboda haka tunda Imam Hassan ya yi sulhu da Muawiya, wai shi ya sa ba ma son sa. Abin mamaki kuma abin haushi da takaici. Yanzu inda zan fito in ce ya jama'a ku shaida, Lawal Triumph baya son Khalifa Umar, me zai ce? Zai ce sharri ne, zai ce ƙarya ne. Zai iya tabbatar mun da cewa shi masoyin Khalifa Umar ne, sakamakon shi Khalifa Umar shine ma khalifa na biyu a wurinsu. Haka ne ko ba haka ba? To ai mu ma baka sani ba ne? In baka sani ba yau bari mu sanar da kai cewa Imam Hassan shine imami na biyu a wurinmu. In baka san me ake nufi da imami ba, shine jagora wadda zai maye wadda yake makwafin manzo. Sannan Malam Lawal Triumph, shin baka san 'yan Shi'a a aƙidarsu akwai ɗaukan waɗannan imaman a matsayin ma'asumai ba ne? To ya za a yi ma'asumi sai kuma ya je shi ya yi abin da ba daidai ba? Mu a wurinmu Yadda Imam Ali ya yaƙi Mu'awiya ya yi daidai, haka kuma yadda Imam Hassan ya yi sulhu da Mu'awiya ya yi daidai, ba kuma karo a ciki. Domin disan manzon Allah ya yaƙi kafirai kuma ya yi sulhu da kafirai, to ballantana Mu'awiya. Sannan a maganganunsa gun da yake ƙoƙarin yabon aikin da Imam Hassan ya yi na sulhu, to a ciki za ka iya jin ƙamshin suka ga matsayar Imam Ali, shi kuma da ya yi me ya yaƙi Mu'awiya. Alhali yadda kake jin a hadisan da suka zo a wurinka, akwai hadisin da aka ce annabi ya yabi aikin Imam Hassan na yin sulhu, to hatta a wurin naka dai akwai hadisai da manzan Allah ya yabi aikin da Imam Ali ya yi na yaƙan su Mu'awiya. Akwai hadisin da manzan Allah yake ce qataltu ala tanzilil Qur'an wa aliyun yuqatilu ala ta'wili. Ni na yi yaƙi ne akan saukan Qur'ani, Ali zai yi yaƙi akan tawili ko fassarar Alƙur'ani. A nan yabo annabi yayi ko suka? Yabon aikin Imam Ali yayi. Sannan akwai hadisi ƙarara wadda manzo Allah ya ce masa satuqatilun nakisina wal qasitina wal mariqin. Ya Ali, da sannu za ka yaƙi qasitin, su ne Mu'awiya da mutanensa. Kuma ya tabbata cewa me manzan Allah ya ce wai ha ammarin taqtuluhul fi'atul baghiya ammarun yad'uhum ila aljanna wa yad'unahu ila nari, wadda ya tabbata Mu'awiya da mutanensa su suka kashe Ammar ɗin. Saboda haka in kana gadaran akwai wani hadisi da ya yabi aikin da Imam Hassan ya yi na sulhu, to ka sani akwai hadisai da manzan Allah ya yabi aikin Imam Ali da ya yi na yaƙar waɗannan bayin Allah. Wannan kenan. Sannan a cikin maganganunsa ya ce wai lokacin da aka zo aka masa mubaya'a shi Imam Hassan ɗin kenan, wai sai je ya samu Mu'awiya ya ce wai kai kafi ni cancanta. Ta yaya Mu'awiya ya kai jikan annabi cancanta? Ta ina? Duk wani matsayi, duk wata falala da Mu'awiya yake jin ya samu a matsayin shi na sahabi, Imam Hassan ya samu. Amma kuma akwai wasu matsayoyi da darajoji waɗanda Imam Hassan yake da su wadda Mu'awiya ba shi da su, kuma bai san yadda zai samu ba. Saboda haka yana da kyau ka zamo mai kwatanta adalci, amma in ka buɗe baki sai ka dinga shirbici, kana kawo ƙarya, kana ƙaryata tarihi, kana kawo abin da ya saba da sira da waƙi'i. Ka ji tsoron Allah. Wai abin da ya sa 'yan shi'a ba sa son sa kenan, wai har ma suna ce mishi wai ya khazil mu'minin. A ina 'yan shi'an suka faɗa haka? Hatta mutumin da ya taɓa zuwa ya yi itiradi ga Imam Hassan ba khazilul mu'mini ne ya ce ba, cewa ya yi assalamu alaika ya muzillal mu'minina, sakamakon sulhu da Imam Hassan ya yi. Wadda mu a wurinmu wannan mutumin da ya faɗi wannan abun mutumin banza ne, ba mutumin kirki ba ne, domin bai dace ba ya yi itiradi ko ya saba ma umarnin imami nasa, kuma Imam Hassan imaminsa ne. Saboda haka maganar da kake kawowa ba gaskiya ba ne, ƙarya ne kamar yadda kuka saba, sharri ne kamar yadda kuka saba. To amma ku sani muna nan muna jiran ku, duk lokacin da kuka mana ƙarya za mu ƙaryata ku, har sai al'umma ta gano cewa ku tacaccun maƙaryata ne, kuma rashin abin da za ku faɗa ne yasa kuke ƙarya da ƙage da sharri ga mutane. Mu haɗu a kashi na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.